الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا ومولانا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kai a sati-sati Nisa aya ta 46 zuwa aya ta 47. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagoranmu a cikin dukkan karatuttukan da za mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لأنا أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladina utul kitab, ya ku waɗanda aka ba ku littafi. Malamai suka ce Allah bai bayyana kansa a lokacin da za a ce utul kitaba dan zargi. In ka ji an ce utul kitaba, to nan za a ambaci munanan ayyukan da suke aikatawa ne. Amma lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo damiri na fa'ili ya ce ataina, to zaka iske za a yi wato bayani ne na yabo, abin da suke ce ma maqamul madah a larabci. To dan haka da jin utul kitaba nan ka san za a samu matsala. Aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da abin da muka sabkar, shine alqur'ani wanda yake gaskata abin da yake tare da ku, min qabli an natmisa wujuha, kafin mu shafe waɗansu fuskoki. Bayani ya gabata a shafe su ta hanyar gaba ta koma baya, ko ba haka ba? Allah na da iko akan wannan. Waɗansu kuma suka ce a'a, nan shafewa ana nufin wato shafewa ma'anawiya, shine su kasance sun lalace, sun koma baya, sun ragaice. Domin duk lokacin da mutum yake yawan saba ma Allah subhanahu wata'ala, yau da gobe, yau da gobe, sai ya kai inda bai jin daɗin komai sai sabon Allah. Ina fata an fahimce ni. Yanzu misali giya da ake sha, miye daɗin giya? Ba ta da wani vitamin, ba ta da wani amfani ga jikin ɗan adam. Amma kuma saboda yau da gobe, yau da gobe, sai ya kai an zo an auna an ce cirrhosis, ma'ana in bai sha giya ba zai mutu. Kaga abin ya zai ibada yanzu gare. Ina fatan kun fahimta. Me yake cikin taba? Su da kansu turawan sun nuna cewa tana cutarwa, amma mashayin taba in yana da dala 20 ya tashi da safe babu kuɗin kari, to ya ƙaddarta a bashi karin taba ya busa, ya yi haƙuri da yunwa har zuwa azhar, a abin da Allah zai yi. Fana ruddaha ala adbariha, mu mayar da ita akan bayanta. Adbar ya zamanto kenan bayan fuska, sai ya zamanto wato huskar hakika ake nufi. Ko fana ruddaha ala adbariha shine mu mayar da su baya, su tambaɗe, su lalace, su ragace, su koma baya. Aw nal'anahum, Allah ce ko mu tsine musu, mu la'ance su, kama la'anna ashabas sabt, kamar yadda muka wato la'anci ashabas sabt, ma'abuta Asabar. Ma'abuta Asabar su ne waɗansu mutane, wata wato jama'a daga cikin Bani Isra'il waɗanda Allah ya azama waɗansu dokoki, ko ba haka ba? Allah ya ce wa laqad alimtumul ladhina atadaw minkum fi sabt fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Kun san waɗanda suka ƙetare iyaka daga cikin ku, suka saba ma Allah, fa qulna lahum, muka ce da su, kunu qiradatan khasi'in, ku kasance birrai kuna kaskantu, birarra kuna kaskantattu. Kaga an mai da ɗan adam ya koma biri. Shi yasa kullun Yahudawa suna ƙoƙarin su mai da mutanen duniya wato asalinsu daga biri ne. Darwin, ɗaya daga cikin manya-manyan wato Yahudawan da ke Turai, A cikin istuwar lokacin da muna yara ma mu mun karanta wannan, sai a ce ai asalin ɗan adam daga biri ne. Amma su Turawa da mutanen Amerika sun kasa gane menene dalilin da yasa shi Darwin yake cewa asalin mutane daga biri ne. An ɗauki wannan ai ta koya mu daga cikin istuwar ɗan adam ya kasance biri, yana tahiya, yana rarrafe, har yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. A'a, an tsine makakakin nan shi, ko ba haka ba? An mayar da su birrai. To shi ko bai yarda in cuta ce ka haison a ce ta shafi kowa, shi yasa ce asalin ɗan adam daga biri ne. Ina fata kun fahimce ni. Yawwa, Allah subhanahu wataala a cikin suratul A'raf ya kawo bayanin ta'addancin da sun kai, don ya ce e ita daw minkum fi sabti. Wani ta'addanci ne suka yi? Kaga ba a faɗe shi ba, sai aka yi bayanin ta'addancin da suka yi a cikin suratul A'raf aka fayyace, ko ba haka ba? Was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Allah ce was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr, ka tambayi su labarin wata alƙarya wadda ta kasance kusan kogi. Sai Allah ce idh ya'duna fi sabti, lokacin da suke ta'addanci. To gashi idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a, lokacin da kifi yake zo musu, sai Allah ya danganta su ce kifin su shur'an saman ruwa. Wa yawma la yasbituna, ranar da ba sa hutawa. An gane, domin asabtu yana nuhin arraha, waja'alna nawmakum subata, ran da suke aiki na kamun kifi. Koko wa yawma la yasbituna, ranar da ba su yanke aiki, domin asabtu shine alqat'u, shi yasa ake kiran takalmi as-sibtul yamani, takalmi na Yaman, wato saboda ana kakkace suna ana daddatsa su. Ina fatan kun fahimta. Sai Allah ce kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranar da ba a kamun kifi ba ta zuwa. Allah ce to kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, mun jarrabe su saboda sun kasance suna yin fasikanci. Ya Allah ya musu, ranar da suke son su kama kifi sai ya zama to bai zuwa. Sai suka ce to yanzu abin da za a yi ba haka za a yi ba, kamar yadda malamai suke faɗa daga cikin irin hanyoyin da suka bi. Sai suka ce to yanzu ranar Juma'a sai mu yi ramu, sai mu sa raga. Ina fatan kun fahimce ni, sai mu tafi abin mu. Ranar Asabar, ko ba haka ba, kifi sai ya zo ya shiga. In ya shiga cikin tarko tarko da tarkuna, ko ba haka ba, ranar Attanin sai mu zo sai mu kama. Kaga wai Allah za a yi ma wayo. Kun san irin wannan lokaci mutane suna da irin wannan tabi'a. Kana tunanin zaka iya ma Allah subhanahu wataala wayo, wa sai ma Allah wayo? Wannan ƙarancin imani ne. Sai Allah ya ce to wa idh qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adaban shadida. Wasu daga cikin suka ce dan me kuke yin wa'azi, kenan ba kowa ke kamun kifiya, ga mutanen da Allah zai halakar da su ko ya musu azaba, azaba mai tsanani. Ko ba qalu ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, ko ma'ziratun aw taqra'a. Suka ce mun yanke uzuri ne domin mai wa'azi aikin shi ba ya shiryar da mutane ba. Ka gaya ma mutane abin da Allah ce shine aikin ka, abin da ya saura ba naka ba ne. Ko ba haka ba? Mu mun yanke uzuri, mun gaya musu. Allah ya ce falamma nasu ma zukiru bihi, lokacin da suka manta ko suka yi kunnan uwar shegu suka bar abin da muka yi musu umarni da shi, an jainal ladina yanhauna anisu, sai muka tseratar da waɗanda suke hani daga abun da ke mummuna, wa akhadna alladhina zalamu, sai muka kama waɗanda suka yi zalunci, bi azabin ba'isin ko bi azabin bisin bima kanu yafsuku. Saboda muka wato azaba mai tsanani shine ba'is, daga alba'su ne shine ashidda. Allah ce falan ma atau amma nuhu anhu, lokacin da suka yi girman kai suka zo daga abin da muka umurce su muka hane su da shi, qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, sai muka ce da su ku zabanto birrai kuna kaskantattu. Ina ganin wannan ai kissar su ce, akwai sauran bayanai waɗanda za su zo. Me yasa shin an halakar da waɗanda ba su yi wa'azi ko ba a halakar? Malamai suka yi saɓani. In an ce wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin, wasu malamai suka ce an halakar da su don ba su yi wa'azi ba. To amma shi wa'azi fardu kifaya ne, in waɗansu suka yi sun ɗauke ma wasu, ko ba haka ba? Kenan Allah ba zai halakar da su mutum da su waɗannan sun yi wa'azi. Waɗansu suka ce a'a, shi kan shi rashin wa'azi zalunci na, wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun. Allah ya gane da mu. To da haka dai a taƙaice abin da za mu fahimta cikin wannan kissa shine cewa mutum ya san abu Allah ya haramta shi, ya bi wata hanya wadda zai halatta shi, wannan yana donar da kanshi ne cikin halaka, yana ƙoƙarin ya nutar da kanshi cikin abin da zai zamantowa shi ne sanadiyar hasarar shi ta sarmadiya abadiya wadda ba ta da iyaka. Yanzu wannan lokaci shine da saru suke ƙoƙarin su yi muna haram sai a canza mai suna. Yanzu lokacin da aka fara yaƙi nan ƙasar Nijar, yaƙi na wato kare haƙƙin ɗan adam da mata da yara a ƙwato musu haƙƙinsu, sai suka hiddo muna Code de la famille.
Da aka ga malamai sun gane Code de la famille, suna ta faɗa, suna ta faɗa, don ka a gane, sai aka canza mata suna, sai aka maishe ta convention. Ana tahiya, ana tahiya, an ka convention kin nan, malamai suna yin faɗa, sai an ka ce protocol, wani guri a ce droit. An gane ni? Duk gashi na ana son ai ƙoƙari protection de la droit de jeune fille, waye waye, kullum suna canza ma haram suna don saboda ta abin, ko ba haka ba? Masu kuɗin mu sai a zo a ƙawata musu, an ce Allah ya haramta riba, sai a ce a wagga ba riba bace, intérêt ne. Ah, to mine ne intérêt? Intérêt ai turanci ne ko? To da larabci ne sunan shi? Ko ba haka ba? Canza ma haram suna bai maida ta halat. Duk mallaman duniya in sun halatta ma abin da Allah haramta, yana nan matsayin haram. In ka tashi aikatawa ka aikata, in ka tashi bari ka bari. Allah ya shirye da mu. Da haka da wannan munasaba zan amfani, shine cewa kun ji Allah subhanahu wataala, waɗanda suka so su yi wayo, su aza raga ta kama musu kifi rana Litinin ko ranar.